Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya tara Adamu da Hawwa'u a doron ƙasa, suka zauna tare a matsayin miji da mata na farko a cikin tarihi. Wannan sabon mataki ya buɗe sabon babi a rayuwarsu, domin rayuwar duniya ta bambanta da ta aljanna. A can aljanna ba su da wani buƙata, amma a duniya sai aka ɗora musu nauyin neman abinci, yin noma da kuma jure gwaje-gwaje. Adamu ya fara koyar da kansa yadda zai yi noma, ya dasa iri, ya kula da amfanin gona, sannan kuma ya koya wa Hawwa'u. Su biyun suka kasance cikin haɗin kai wajen neman abin rayuwa. Allah ya ba su hikima, ya koya musu sunaye, kuma ya ba su ikon sarrafa abin da ke kusa da su. Adamu wata rana ya ce wa Hawwa'u, "Ya Hawwa'u, wannan duniya daban take da aljanna. A nan sai mun yi aiki, sai mun nemi abinci, sai mun yi haƙuri. Wannan shi ne nisan tafiyar da Allah ya rubuta a gare mu." Hawwa'u ta amsa masa da cewa, "Na sani ya Adamu, amma ina ganin wannan wata dama ce Allah ya bar mu tare kuma mu zamo uwa da uba ga al'umma. Zan taimake ka da duk abin da zan iya." Lokacin da suka saba da rayuwa a doron ƙasa, Allah ya albarkace su da haihuwa. Hawwa'u ta fara haihuwa kuma kowane lokaci tana haifar ‘ya'ya biyu, namiji da mace. Wannan ya kasance tsarin farko na yaɗa mutane a duniya. An ruwaito cewa daga cikin ‘ya'yayensu akwai Ƙabila da Habila. Ƙabila shi ne ɗa na fari, sai Habila wanda yake bin shi, sannan wasu yara suka biyo baya. Kowane lokaci, Allah yana ba wa Hawwa'u jarirai biyu, kuma hakan ya sa yawan nasabarsu ya fara ƙaruwa da sauri. Adamu yana kallon yaransa yana cewa, "Wannan amanar Allah ce a hannuna, zan koya musu yadda za su yi bautar Ubangiji, yadda za su tsare zuciyoyinsu daga sharrin Shaiɗan, domin na riga na san me ya faru da ni a baya." Adamu ya rarraba ayyuka tsakaninsu shi da matarsa, shi ya ɗauki nauyin noma, gona da kiwo na dabbobi. Hawwa'u kuma tana kula da yara da gida. Lokacin da amfanin gona ya fara fitowa, suka gode wa Allah, suka gane cewa wannan ne alherin Ubangiji da bai ƙarewa. Hawwa'u takan gaya wa Adamu cewa, "Kowane ɗa da Allah ya bani, ina jin tamkar wani sabon asali ne na wannan al'umma, amma ina jin tsoron Shaiɗan kada ya kusanto su." Sai Annabi Adamu ya ce mata, "Ki kwantar da hankalinki, duk wanda ya riƙe Allah da gaskiya ba zai taɓa lalacewa ba." Duk da cewa yara suna ƙaruwa, amma ba dukansu suke da hali iri ɗaya ba. Musamman Ƙabila ya fara nuna halin taurin kai da son zuciya, yayin da Habila ya kasance mai sauƙin hali da biyayya ga Allah. Wannan bambancin hali ya soma nuna cewa rayuwa a duniya za ta kasance da gwaji, gwaji na imani, gwaji na zuciya da gwaji na niyya. A nan ne labarin duniya ya fara cika da ɗanɗano na farko na rikici, wanda daga baya zai haifar da abin da ya shahara a tarihi, wato rikicin Ƙabila da Habila. A cewar ruwayoyi, lokacin haihuwa na farko, Hawwa'u tana haihuwa ne tagwaye, namiji da mace. Sannan a duk lokacin da ta haihu, namijin da aka haifa a farkon haihuwa, to aure yake yi da macen da aka haifa a haihuwa ta gaba. Wannan shi ne tsarin da Allah ya yarda domin tabbatar da zuri'a ta ɗan Adam. Wato a misali, idan ta haihu wannan shekaran, za ta haifi mace da namiji. To shi kuma namijin zuwa wata shekara, in aka sake haihuwar mace da namiji, to namijin wannan shekarar zai auri macen shekara mai zuwa. Shi kuma namijin shekara mai zuwa zai auri macen da aka haifa wannan shekaran ta farko. A haka Allah ya tsara wannan haɗuwar iyali. A cikin haihuwarta ta farko, ta haifi Ƙabila da ‘yar uwarsa. A haihuwarta ta biyu kuma ta haifi Habila, nan ma da ‘yar uwarsa. Shi Habila mutum ne mai nutsuwa, mai taƙawa, mai biyayya ga umarnin Allah. Aikin da yake yi shine kiwon dabbobi, musamman tumaki da awaki. Ɓangaren Ƙabila shi kuma mutum ne mai ɗan girman kai, mai son zuciya da ƙiyayya. Aikin da yake yi shine noma da aikin gona. Dukkansu suna tare da mahaifinsu Annabi Adamu alaihi salam. Suna koyon darsa daga gare shi, amma zuciyar Ƙabila tana da mugun hali. Ruwayoyi sun ce rikici ya fara ne lokacin da Annabi Adamu alaihi salam ya umarci Ƙabila da Habila da su yi aure, su auri ‘yan uwansu bisa tsarin da Allah ya kafa. Wato shi Ƙabila zai auri ‘yar uwar Habila, shi kuma Habila zai auri ‘yar uwar Ƙabila. Wannan mace da aka haifa tare da Ƙabila an ce tana da kyau sosai. Tsarin Allah kuwa ya ce dole ne Habila ya aure ta, ba wai Ƙabila ba ɗan uwanta da aka haife su tare. Wannan abu ya shiga zuciyar Ƙabila da kishi da kuma fushi, sannan ya ƙi yarda da hukuncin Allah, ya nuna rashin biyayya. Domin warware wannan matsalar da ta tunkaro, Allah ya umarci Annabi Adamu alaihi salam da ya sa dukansu su kawo hadaya, wato sadaka ko kuma a ce sadaki, domin Allah ya nuna wanda aka yarda da shi akan wannan auren, domin shi Ƙabila ya kafe ya cije akan lalle lalle shi ‘yar uwarsa zai aura. Habila ya kawo kyakkyawar hadaya daga cikin tumakinsa mafi kyau waɗanda yake kiwo, domin yana da taƙawa da tsoron Allah. Ɓangaren Ƙabila kuma ya kawo hadaya daga cikin gona ko kuma amfanin gona, sannan kafin ya kawo ya zaɓi mara kyau daga cikin amfanin gonar da yake nomawa, wato abinda bai da daraja sosai, saboda zuciyarsa cike take da raini da rashin niyya ta gari. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi hadaya ta Habila, sannan kuma ya ƙi karɓar ta Ƙabila. Wannan ya nuna cewa Allah ya karɓi sadakin Habila a matsayin shi ne wanda zai auri ‘yar uwar Ƙabila, shi kuma Ƙabila ba a karɓi nashi sadakin ba. Bayan haka, bayan Allah ya karɓi hadayar ɗan uwansa, zuciyar Ƙabila ta ƙone da kishi, hassada da mugunta. Wata rana ya ce wa Habila, "Zan kashe ka." Amma Habila ya amsa masa cikin natsuwa da taƙawa ta tsoron Allah, ya ce masa, "Idan ka miƙa min hannu don ka kashe ni, ni ba zan miƙa hannu don in kashe ka ba, ko kuma in kare kaina ba, domin ina jin tsoron Allah Ubangijin halittu." Wannan magana ta nuna tsarkin zuciyar Habila da yawan tsoron Allah. Sai dai wannan bai hana Ƙabila ba, hassada ta rufe masa ido, ya yi ƙuduri sannan ya aiwatar domin ya kashe ɗan uwansa Habila. Wannan shine kashe mutum na farko da aka gudanar a doron ƙasa tun bayan halittar ɗan Adam. Bayan ya kashe shi, Ƙabila ya tsaya cikin ruɗani, bai san abin da zai yi da gawar ɗan uwansa ba, bai san yadda zai yi da ita ba. Wannan ne karo na farko da mutum ya mutu a duniya. Cikin hikimar Allah, Allah ya aiko da tsuntsaye biyu, crowns ko kuma ka ce hankaka, suka zo suka yi faɗa a gaban su Ƙabila, suka yi faɗa, bayan sun yi faɗa sai ɗaya ta kashe ɗaya. Lokacin da ɗaya ta kashe ɗaya, sai ɗayan ta sa ƙafafunta ta yi tonon rami, da ta yi tonon rami sai ta tura ɗan uwan nata a cikin ramin ta binne. Bayan ta gama haka sai ta tashi ta fira ta tafi abinta. Ƙabila ya kalli wannan darasi kuma wannan dubara, sai ya ce, "Kash, ashe ni ma ba zan iya yin kamar yadda wannan tsuntsuwan ta yi ba ne, in binne gawar ɗan uwana?" Cikin zuciyarsa ai kuwa nan take bai yi wata wata ba, sai ya ɗauki gawar Habila ya binne shi nan take, haƙa rami ya binne shi. Wannan ya zama asalin ilimi na jana'iza ga ɗan Adam, wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da ɗan Adam, wato Ƙabila, domin hikimarsa. Wannan labari ya nuna asalin hassada a duniya da illarta. Yana nuna cewa Allah yana karɓar aikin wanda yake da taƙawa ne, ba wai mai son zuciya ba, kuma ba wanda zuciyarsa take cike da sharri ba.
Yana kuma nuna asalin zunubi da kisan kai, wanda shine laifi mafi girma da ya shafi rayuwar ɗan adam tun a farkon halittar Annabi Adamu. Alhamdulillahi, wannan shine takaitaccen kissa ko kuma a tarihin haihuwar Ƙabila da kuma ɗan uwansa Habila. Insha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu yi bayani akan wanda ya kasance khalifa ko kuma magajin Annabi Adamu, shine Annabi Shis, yanda Allah ya zaɓe shi da kuma irin kyawawan halayensa. Sannan kuma za mu yi bayani yanda al'ummar duniya suka rabu gida biyu, da zuri'ar Annabi Shis waɗanda suke ƙarƙashin kulawarsa da 'yan uwansa waɗanda yake kula da su a matsayinsa na khalifan Annabi Adamu, da kuma zuri'ar shi Ƙabila wanda ya bijire daga umarnin Allah Subhanahu wata'ala kuma ya bijire daga umarnin Annabi Adamu, sannan ya ɗauki 'yar uwarsa suka tafi da nisa can suka yi aure suka gina tasu zuriyar. Duka a bidiyon mu na gaba za mu yi wannan bayani insha Allahu. Ku biyo mu a bidiyon mu na gaba domin jin ci gaban wannan tarihi. Sannan ku kasance tare da mu, ba a nan za mu tsaya ba, za mu ci gaba da tarihi na annabawan Allah baki ɗayansu insha Allah, gwargwadon yadda Allah ya yi mana umarni ya lamunce mana. Kuma za mu je har zuwa tarihin addinin Musulunci da kuma kacokan shi kanshi tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba za mu tsaya a nan ba, za mu shiga tarihin sahabbai har ma da tabi'ai har ma da wasu bayan Allah na gari. Duka ku kasance a tare da mu insha Allahu, za ku ji mu tafe da tarurruka iri-iri kala-kala masu cike da darussa da abin al'ajabi waɗanda suka faru a wannan duniya tun farkon kafa duniya har zuwa wannan lokacin da muke ciki insha Allahu. Ku dai ku kasance tare da mu, kuma muna shawartar ku, muna roƙonku idan wannan shine farkon zuwanku a wannan gida namu mai tarin albarka, ku danna mana alamar subscribe domin da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu na tarihi za a sanar da ku. Ku yi mana liking 'yan uwa, sannan ku share ma 'yan uwa domin su ma su amfana, sannan ku gayyato mana 'yan uwanku inda ba su san da wannan channel tamu ba domin su zo su yi mana subscribing, sannan su kasance tare da mu. Sannan idan kuna da wasu shawarori da kuke so ku bamu akan yadda muke gudanar da wannan tafiyar wannan channel tamu, za ku iya rubuta mana a comment section. Sannan idan akwai wani tarihi da kuke so mu baku, shi ma za ku iya rubuta mana a comment section insha Allahu za mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun baku wannan tarihin. Mun gode. Ubangiji Allah ya mana muwafaƙa, Allah ya yafe mana kurakuranmu a cikin wannan tarihi idan mun yi abin da muka faɗa daidai, kuma Allah ya ba mu ladansa. Amin summa amin. Mun gode.